Budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani. Gallaka budurwar ƙauye mai san ki dole sai ya shirya tun da na gani. Duniya ina labari, gallaka budurwar ƙauye kina son mutum kikan zage shi gallaka. So ba ruwan shi baya dubi, in yi wayo ya ɗauka, fiffike gare mai tashi, sai ya ja ka sai ya kai ka ga gallaka. Ka ji budurwar ƙauye gallaka, gallaka. Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya.
Waye ne?
Ni ne.
Haba. Wannan wani irin abu ne haka?
Ai haka ne.
Sallama kuma yi ne he an dakan mana gida?
Eh, saboda ko kun yi nisa.
Ta.
Ya ƙofa.
Lafiya dai ko?
Ba dai gani ba. Kawai zauna.
Me ke tafa da kai? Zugo ka akai koko? Ina dai mun yi ta ta kare ni da kai.
Addinin musulunci da ya yarda idan musulmi suka haɗa ya sallama. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya.
Farko dai kenan. Yanzu ya ake ciki?
Yadda ake ciki kenan, na zo ne in mataka hanci. Don kar a yi taka gaba baya na warwarewa.
Kamar
Yawwa. Dan ni ɗin nan da ka gani. Kai dai ka riga ka san ni ciki da waje. Kuma ka san waye ni, ka dai san ni ciki da waje. Ka fahimce na ai.
Haka.
Kuma ka san na yi zaman Legas a ƙasan gada.
Na sani.
Kuma idan na tuɓe maka kaina ka san je tabbas tsohon ɗan gwaggware ne.
Ni ko na san haka.
Haka ne? To kafin abin ya kai ga manya.
Kan kamar ni ma kalli nawa.
Eh, haka ne.
Yawwa, to ci gaba da bayani.
To kafin manya su san halin da muke ciki, ka kira tsohonka.
Eh.
Kai, na ji daɗi wallahi. Kai.
Kaɗan ka gani wallahi. Ai kaɗan ka gani wallahi.
Ji na Iro.
Ha, ina jin ki sarkin noma.
Na yi mamaki, wani abu ya ban mamaki.
To amma Allah ya taimake ki. Kina shewa kullum sai ki she Jauro. Kuma kin san naje haji sau ɗaya, na ƙara sau ɗaya.
Yes.
To ai sai ki she Alhaji Iro ko kuma ki, saboda idan na je sau ɗaya Alhaji, na je sau biyu to Alhagigi.
Gaskiya. To fa.
Yawwa, to idan na koma na uku ba sai ki ƙara bani wani suna ba.
To yanzu mu bar shi alhajijin.
Yawwa.
Alhajiji Iro.
Yawwa.
To wani abu ya ban mamaki.
To ina jin kiran ke daɗe.
Wai a ce yaron da ke zuwa gona ina bashi wuri yana mun aikatau.
Haka.
Wai shi ne na je na tarar gun yarinyar nan da muke nema da aure. Ya zauna ya hakince, wai shi ma ya zo taɗi.
Ha'a.
Kuma wai ya ganni ma ya tashi ya kafe.
To Allah taimaki sarkin noma. Kin san yara ne, yaro ne kin haife shi baki haifi halin shi ba, ko ba gaskiya?
Ƙwarai kuwa.
Yara ne, yaran zamani.
Kai!
Ha'a.
Lallai kam. To amma fa na nuna mushi dattijan zamani maganin yaron zamani.
Haka ne.
Ai da na wawake shi da mabugi sai ya gudu.
Eh. Yawwa, ya she gara ki ɗauke mabugi. Kin san yaron zamani, kada ki je ki she zaki kokowa da ita. A radu sai ta baki kunya.
A'a, ai ba na fara ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ai inda ya sake to da ɗan waje na zan haɗa shi, shine sa'an shine zai mai dukan tsiya.
Eh. To, yanzu dai kin san abin da yake faruwa sarkin noma.
Kai.
Ko ba gaskiya? Duk wannan abu ya fushe. Kuma wannan aure dai a garin nan dai, ko ba gaskiya, kai ne za ka yi shi. Kuma muna sane da wannan ɗaurin aure.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To abin da nake so da ke sarkin noma.
Ina ji.
Wannan buki hai za a haɗa ki kai da ba don abin da ba na ce miki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yalla bai.
Yawwa, lafiya ƙalau.
Na gajiya. Ya aiki.
An gama ko?
An gama yalla bai.
Yawwa, ai dama ba na so in ga an taso an bar wani wuri.
A'a.
Yawwa.
Na gama shi.
To madalla.
Madalla.
To ke yalla boy, wannan idan bata gama ba, ai a radu ko abinci ba za ki bashi ba.
Yanzu
Ki duba shi mana.
ai ba ƙaramin namiji ne.
Wallahi.
A radu wannan na ganta a hanya ai sai in gudun ɓaci guri.
A haba, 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 haba.
Kwarai kuwa. A.
Ai wannan da kake gani, in dai huɗa ce, duk sanda za a ma huɗa ka gaya min zan kawo maka shi.
Eh. To Allah ya taimaki sarkin noma, sarkin gona. To ina she miki sarkin gona, in she sarkin noma. Duk gaba ɗaya. To ai mu muna amfani da saniya ne, ko kin manta?
Duka ɗaya ne. Ai wannan ɗin idan ka ga na hannun ai ya fi na saniyar kyau a ido.
Eh.
To madalla, ba dai wani saura an gama.
A ba saura na gama wannan.
To abin da za a yi, ka je kai wanka yanzu mu haɗu bayan sallar isha'i sai in baka kuɗinka.
Eh. To shikenan. To ba komai. To shikenan.
Eh, daga nan sai waccan gonan mu gaya ita kuma za a shirya.
To shikenan.
Ai ka san girmanta.
Eh gaskiya. To shikenan.
Yawwa, kaga za mu shirya.
Yawwa to nagode.
To madalla, yawwa, a je a yi wanka.
Yawwa. To shikenan. Yawwa.
Yawwa, sai mun haɗu.
To.
Dawo Jauro.
Sarkin noma.
Har yanzu kana kallon shi ko?
Ai wannan aradu na she miki ko da ningyar. Ina bisa salabi ko aradu na ganta sai in kaushe in bata guri.
Eh, ai ba ƙaramin namiji ba ne. Kana ji na,
Ina jin ki sarkin noma.
goron nan na sa a siyo shi, kuma kai za ka riƙe goron nan, kai za ka riƙe sadakin nan.
To. Allah taimaka sarkin noma.
Eh, saboda so nike yi a yi abin na girma.
Kwarai kuwa.
Ai duk wanda ya ganka ya san babban mutum ne.
A ƙwarai kuwa. Yo ai Allah taimaki.
Yawwa, to a je a yi abin da ya kamata duk a yi musu, a yi musu.
To shi kenan.
Sannan bikin kai nike so ka shirya komai na bikin da za.
Ina jin ki.
In yi haƙuri.
Gaskiya.
Kamar ya in yi haƙuri.
To ka san dai ni ba kalan ka bace gaskiya. Ni ba ajin ka bace gaskiya. Ya kamata ka yi haƙuri.
Tunda an riga an mun miji a gida. Shine kawai abin da dama zan faɗa ma.
An riga an maki miji, to amma ni ɗin nan da kike gani kin san komai zai iya faruwa wallahi.
To ka bayyana komai zai iya faruwa.
Kin san dai irin son da nake miki.
Eh, na san irin son da kake yin mana.
To
Amma tunda an riga an miji a gida sai ka yi haƙuri.
amma kin san wallahi komai zan iya miki wallahi.
Na sani.
Ciyarwa, tufatarwa, duk wani abu da ake na aure wallahi ni ɗin nan da kike gani zan iya miki shi.
Na san za ka iya mun, amma dai ka yi haƙuri kawai. An riga an miji a gida.
To yanzu dai ba kya so na kenan.
Gaskiya ba na son ka.
Yanzu nan duk da irin son da nake miki.
Gaskiya ba na son ka. Gaskiya ka yi haƙuri kawai. Ni ka ga tafiya na.
Abin da ya sa na aika ki zo domin a mu wani zama na musamman wanda gashi mun fara. Tun daga ranar bikinmu da kika tafi gida ba ki ƙara zuwa ba kuma ba a sake haɗuwa ba.
Haka ne.
A matsayina na yayanki na yi aure, ya kamata a ce zumuncin da ke tsakanina da ke yayanki, to a ce ita ma matata haka zumunci yake tsakaninku. Ki riƙe ta ‘yar uwa, ta riƙe ki ‘yar uwa, kamar yadda kuka zauna da waccan matar tawa kuka zama kamar ya da ƙanwa, to haka nake so ita ma wannan ku zauna kamar ‘yan uwa, ku yi zumunci, ku yi komai lafiya. Wannan shine dalilin da ya sa na kira ki.
To mu dai ba abin da za mu ce. Ga yayanmu nan amana. Ki ririta mana shi kaman ƙwai, muna ji da shi. Abinci a kan kari. Kar ki yi wasa da abinci. Idan kin yi haka to komi lafiyan Allah ba wanda zai taɓa ki.
Insha Allah. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin hakan.
Yawwa.
Baki mata maganar girki ba, ta rinƙa min girki mai daɗi don in rinƙa dawowa da wuri.
Ai wannan daga ganin ta za ta iya girki yaya.
To madalla.
Yawwa.
Allah ya
Ya mai gidan naki yana nan lafiya ko?
Lafiyan shi ƙalau wallahi.
To yanzu na san abinci shine a gaba a rayuwa.
Haka ne yaya.
Idan kin koma gida zan aiko miki da buhun masara biyu, buhun gyaɗa ɗaya.
To ya Allah saka da alheri.
Na san ita gyaɗar ba za a rasa yin ko sana'a da ita ko
Allah ya ƙara buɗa.
Gaskiya.
ƙuli-ƙuli ne, na san ba za a rasa yi ba.
Allah amfana yaya.
To madalla.
Na gode, na gode.
Yawwa.
Na ganki da ludayi baki gama abincin ba ne? Ni fa yunwa nake ji fa.
Ai ban gama ba.
Ba fa an kawo ki gidan nan ba ne ki kwanta ki ta bacci. A'a. An kawo ki ne mu in mun fita noma ki tsaya ki mana girki. A'a, yanzu ƙarfe nawa yanzu saboda Allah har yanzu baki gama abinci ba. Ta. Kuma wai a hakan so kike in durƙusa in ce mama ina kwana ko? Ke riƙe wani cokalin miya kamar tebur.
Duk ƙoƙarin da nake a cikin gidan nan baka gani ko?
A wannan baba za ki gaya.
A matsayina na mahaifiyarka ya kamata ka rinƙa sanin irin maganar da za ka gaya min cikin gidan nan gaba ko?
Shi zai ga ƙoƙarin ki amma ni ban ga ƙoƙarin ki ba. Yayi tas.
Tun da safe da kuka fita aiki nake a cikin gidan nan ban tsaya ba.
Ta.
Duka ƙarfe nawa yanzu? Za ka dawo ka ce za ka nemi abinci cikin gidan nan.
Ta. A'a. Dole ne fa in yi magana fa. Dole fa in yi magana.
Ai ban ce ka yi magana ba, ka yi magana, amma ka san duk irin magana da za ka gaya ma a matsayina na mahaifiyarka.
Ta. Yawwa.
Inda ka ɗauke ni a matsayin mahaifiya ba za ka gaya min irin wannan maganan ba, mahaifiyanka.
Eh? A matsayin? To.
Ko?
Yayi umma na.
To ba zan girka abincin ba, ba zan girka ba.
Ai inda umma na ne, billahi da yanzu ma na san na ci na ƙoshi na gama shan ruwa.
To ba zan girka.
A ke kin bari ki an auro ki ki zo ki mimmiƙi to ba a kawo ki nan dan kawo ki.
Kai kai kai! To abin da ake gaya min yau gashi na ji da kunne na, na gani da idona.
Baba.
Wannan fa mahaifiya take a gurinka, kamar yadda nake mahaifi a gurinka. Kana yi mata irin wannan ihu, kana ɗaga murya, kana kaza kana kaza a kanta, kan bata girka abinci ba? To idan ka ƙosa ka ci abincin ba sai ka je dandali ka saya ba? In kuma za ka haƙura ka haƙura ta ƙarasa?
Da ba mu muke girkawa ni da kai ba? Yanzu haƙurin ya ƙarasa ne ba za ka yi ba? Eh? To ba na son haka. Ba na son haka. Ka mutunta ta, ka girmama ta kamar yadda kake girmama ni. Wannan shine abin da ya kamata. Gidana ba na son tashin hankali.
Gaskiya ne mai gida.
Ina son gida ya zauna lafiya. Gidan sarkin noma ana faɗa a kan abinci?
Gaskiya.
To ina amfanin noma? To ba na so.
Ɗan gidan sarkin noma ba bai tafi tasha. A ga ɗan sarkin noma ya je ya cire kuɗi zai ba da kuɗi wai a bashi abinci, sunan kuma wai a'a akwai mata a gidan sarkin noma. Baba ni ba wai ina mata faɗa ba ne ko na rena ta ba, a'a.
To, yasa nake maka faɗa kullum ka nemo mata ka yi aure. Ka ƙi ka nemo mata ka yi aure. Da ba ka huta ba.
Ita gallakar da suke ta faman nema, kila ma ko girka abincin bata iya ba, bare ma in ya auro ta ma a ce ma ta wannan abincin ma bata iya girkawa balle ta yi mara daɗi.
To, amma ni ina dafawa yana ce min ba daɗi, har yana turo min kwanon abinci.
To ba na so, ina son a zauna lafiya. Ka mutunta ta, ta mutunta ka. To shi idan an gama abincin ki sa mai abincin kwano biyu, abincin mutum biyu, ka ci ka ƙara ci ka ƙara ci. In ma duka ki bashi ya cinye mu gade ta tsiya.
To mai gida. To mai gida, ka yi ƙoƙari ka nemi mata ka yi aure.
Eh, ni na koma ciki.
Ni ma na shiga daga ciki.
Ok, kin gaya mai ne, kina nufin yanzu kin gaya mai ne saboda shi yasa yake ta ɗaga murya dan ya ji? Ok, dama already kin gaya mai cewan akwai abubuwan da nake miki personal ko? To ke ba uwata bace. Uwata inda ita ce tana nan gidan da tuntuni ma na san na ci na gama. Ni dama na sani. Da ganin wannan ba za ta iya wani girki ba. Isa! Isa!
Na?
Dala zo ka ɗauki wannan abincin ka kai mata shi.
Abincin ne baka ci?
Kai mata dai.
To ka zubar da na bakin.
Dibi ni take sa ma cokalin roba.
Wannan abincin za ka maido ka ce ba daɗi? Eh? Da kai nake magana. Eh?
To wannan abincin daɗi meye wannan kika yi kenan?
Abinci.
Wannan abinci ne? Haka aka koya miki a gidanku?
Ba wanda to ko babanka ba zai ci wani abu mai ce ba daɗi balantana kai tukunna.
A'a shi ai zai iya ma in ma bai ji daɗi ba zai iya haƙuri amma ni a'a.
To ka tashi kai can ka je ka ci a waje. Na daina baka abinci a nan gidan daga yau.
To.
Da wannan abin za ka buɗe baki ma ka ce babu daɗi a cikin wannan abincin da na dafa. Saboda fa da Allah fa, ni abubuwan da kake min ya ishe ni. Ya ishe ni, ba zan iya ba. Bari baban naka ya dawo.
To ki gyara. Ki dai gyara. Ai ko baba ya dawo ma ba shi zai ci ba, ni ne zan ci ko? Shi in ya ci ya yi ni bai min ba. Saboda haka ni nawa dai kuma ni zaki samu cokalin roba. Sai ka ce houseboy ɗin gidan ne. Ki samu ok banda ma kwano nawa kenan ni a gidan. Kin sawo kwanon shan ruwa kin maka min abinci. Ki gaya mishi. Na ce ba daɗi.
Yawwa, ina ga an yaye su kenan. Gidan nan akwai lafiya kuwa?
Ba komai gida.
A'a, ni na gane haka.
Ba wani abu mai gida. Ba komai mai gida.
Amma dai yanzu na fahimci kaman an samu sauƙi don na ga kina ta fara'a.
Ai ko dai mai gida.
To abin da nake so da ke, idan akwai wata damuwa ki gaya mun, domin ba na son matsala a gidana in magance ta cikin sauri.
Da dai ba zan gaya maka ba.
Gaya mun.
Dama matsalar dai yaron nan ce mai gida. Gaskiya yana ɗan takura mun cikin gida.
To gaskiya ne. To amma ki yi haƙuri saboda kin ga yaron nan mahaifiyarsa ce ta fita gidan nan kika shigo.
Haka ne.
Dole a ɗan samu wani ɗan abu na nau'i na kishi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma shi da yayanki budurwa ɗaya suke nema.
To.
Kin ga nan ma wani abu ne.
Gaskiya ne.
In baki manta ba kafin aurenki akwai ran da muna tsaye har ya ɗan yi wata 'yar burga.
Haka ne.
Yauwa, na gano me yake so yi ne, shi yasa kika ji na ce miki ki shiga gida kawai na wuce.
Allah sarki.
Yauwa. To amma abin da za a yi, zan ɗau mataki.
To shi kenan.
Kar ki damu. Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
To. To.
Yauwa. Zan san zan gan shi, zan tabbatar na magance matsalar.
Ba komai mai gida. To ba komai.
Lallai zan magance matsalar ba tare da ɓata lokaci ba.
To ba komai mai gida.
Saboda gidana so nake zama gida na zaman lafiya.
Haka ne gaskiya.
To ba wani, ba a gama abinci ba ne?
Wallahi ban gama abinci mai gida.
To shi kenan, ba ma zan shiga ɗakin ba, ina nan.
Amma ina ta ƙoƙari.
Nan zan kishingiɗa.
To bari na yi ƙoƙarin.
Salamu alaikum.
Ba gaisuwa kawai ba. Kawai na zo ne faɗa ma hawainiyarka ta kiyayi ramata. In ba haka ba, wallahi zan kunna ma wutar da 'yan kwana-kwanan Kano da Kaduna ba sai su kashe ma wannan wutar ba.
To bari ka ji in gaya ma, shiru shiru ba tsoro ba ne fa, gudun magana ne. Kuma ina so in tabbatar ma da cewa ko kura ta sa alkyabba, wallahi ba za a kira ta damusa ba.
To shikenan, mu zuba mu gani akan Farida, ni kuma zan nuna ma cewa linzami ya fi ƙarfin bakin kaza.
To shikenan. Ko wace bakin kada ɗaki ne, to ya fara sa ƙafar shi ya gani.
Shikenan, ai filin sukuwar doki ba ni gurguwar jaka ba ce. Mu zuba mu gani, za mu haɗu. Karanmu na gaba wallahi ba daɗi, kuma akan Farida wallahi zan aikata ko menene. Mu zuba mu gani. Gaja, gaja har baƙo ka isa ka zo gari ka ƙwace 'yar gari, ƙarya kake wallahi.
To ka yi mu gani mana.
Banza a banza kawai. Kana wani.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu, na wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Mai gidan na nan kuwa?
Wa ka zo nema?
A mai gidan nake nema.
Baya nan, ba kowa a gidan. Kun cika damun mutane da sallama, kullun sallama sallama, ya kici ya kici, to ba kowa yau a gidan.
Allah ba ki haƙuri hajiya.
Haɗu. Na baka kuɗi rance baka biya ni ba, na baka masara, na baka gero, na baka dawa, na baka shinkafa, buhuna buhuna na baka, sai da na tabbata auren na yayo.
To ka gama?
Yau sai a ce ɗana na neman ƴar.
Ka gama, ni ma fa zan yi magana.
To kai mana.
Haka dinga zuba kaman kurna.
Ya ba zan zuba kaman kurna ba.
Aure ba daga Allah ba ne?
To na ce daga kai ne?
To yarinyar nan sarkin noma za a tilasta ta mata auren dole ne?
Ba iyaye ba su ba da shawara?
To na ba ta ce ga wanda take so.
A ina ka bayar bayan ina ji komai?
Sarkin noma ba bari ka ji fa.
Ina jin ka.
Bari ka ji.
Ina jin ka.
Aure da na yi na ‘yarka ƙanwarka.
Ina jin ka.
Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki.
Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama.